Harkokin wajen Nijar mai girma Bakary Yaou Sangaré ya aika takardar sammaci a ranar 12 ga watan Maris ɗin da muke ciki na shekara ta 2026 zuwa ga mai kula da harkokin jakadanci na Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai a Nijar, cewa da Madam Nicoleta Abela. Ministan ya bayyana mata irin ɓacin ran al'ummar Nijar da kuma gwamnatin Nijar dangance da wani mataki da Majalisar Ƙasashen Turai ta ɗauka a kan Nijar dangance da matsayin tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed wanda an ka tumɓuke. Gwamnatin Nijar ya yi tir da Allah wadai da wannan tsatsauran mataki da kuma katsalandan da ƙungiyar Tarayyar Turai ke yi a cikin harkokin cikin gida na Nijar. Bugu da ƙari, gwamnatin Nijar ya sa ƙafa ya shure dukkanin wani hali na nuna danniya da kuma mulkin mallakar da ƙasashen Turai ke son ci gaba da shi a nan nahiyar Afirka. Gwamnatin Nijar ba za ta sake karɓar wani umarni ba ko daga ina ya hito. Umarninta kawai shine umarnin al'ummar Nijar. Bukatunta kawai su ne bukatun al'ummar Nijar. Gurin gwamnatin shine gurin al'ummar Nijar, ba ruwanta da wani bare wata ƙasa can ko wani gabin gambiza na ƙasashe macuta, azzalumai, maƙaryata kuma ɓarayi mara tausayi. Duk irin yadda za ku yi hargagi, duk irin yadda za ku hito a duniya ku yi kururuwa, ku kira 'yan uwanku 'yan baranda na cikin gida da na ƙetare, to Nijar kar take kallon ku. Ba ruwanta da wasu ƙasashen Turai, ballantana ma ƙasar Faransa, waɗanda kowa ya sani ƙasashe ne da ke da hannu dumu-dumu a cikin kisan gillan da ake yi wa jama'a a ƙasashen nahiyar Afirka da Asiya da Amurka da dai sauran wurare daban-daban na duniya, inda sun kasa ƙafa sun durmuyar da al'amurra da dama, sun kashe bil'adama ba adadi, sun zub da jinainayin mutane ba misali, sannan kuma sun kwashe dukiya, sun sace, sun wawashe wacce suke tinƙaho da ita, kuma suna bugun gaban wai su sun ci gaba kenan. Ƙungiyar ƙasashen Turai idan tana buƙatar bin sahu dangance da ra'ayin da Faransa take da shi akan Nijar, to wannan ita ya shafa ba mu ba. Amma muna so ƙungiyar ƙasashen Turai ta riƙe da kyau. Sannan duniya kakab baki ɗaya ta riƙe da cewa daga yanzu cin banza ya ƙare a Nijar. An so a ci banza, banza ba ta samu ba kenan, yanzu sai a dawo a laɓe ga sabara a halbi barewa. Wai wani Bazoum. Bazoum ake so a hiddo a maida shi akan karagar mulki. Wannan shi ake kira raɓadarni. Saboda ƙungiyar Tarayyar Turai ta ga dukkanin hanyoyin samun ƙarhen uranium da sauran arziki da man fetur na duniya gabaki ɗaya sun tunkushe mata dangance da irin abubuwan da suke faruwa na yaƙe-yaƙe a duniya, hasali ma yaƙin da ake yi a yankin Gabas ta Tsakiya. To tun da hanyoyi sun dagule, ba inda za a je a samo uranium ko a samo man fetur, to bari a dawo akan Nijar a ci banza. To ku riƙe da kyau, al'ummar Nijar kanta ya waye, al'ummar Nijar ta riga ta san abin da ke mata ciwo kuma ta san abin da zai amfane ta. Saboda a yau ƙungiyar Adrodev, ƙungiyar farar hula ce wadda ta fito a wata sanarwa ƙarara ta nuna goyon bayanta ga gwamnatin Nijar da magabatan Nijar a tsohon gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Ita dai wannan ƙungiya ta Adrodev ta ƙara nanata ma ƙungiyar Tarayyar Turai cewa ta sani, ta riƙe, ta hankalta, ta laƙanci dukkanin zancen da 'yan Nijar suke yi idan tana so ta kuɓuta ko ta tsira. 'Yan Nijar yau fiye da shekaru 66 kenan suke kallo ana wawasar arzikinsu, ana sace shi, alhali al'umma na zamme bata samu ko anini ba. To yau wannan sace-sace, wannan cin banzar ya ƙare kakaf tunda Majalisar Ceton Ƙasa ta Nijar ta kafu a ƙasar nan kuma ta wayar ma 'yan ƙasa da kansu suka san cewa arziki nasu ne, kuma tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar Nijar nauyi ne da ya rataya ga wuyan 'yan Nijar na birni da ƙauye, yara da manya. A yau, Adrodev ta ce, Ƙungiyar Tarayyar Turai ya kamata ta sani in bata sani ba cewa tun daga ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na shekara ta 2023 kawo yanzu, lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta bayyana, muka tusa ƙeyar Turawa suka bar ƙasar nan tamu ta Nijar, to tun daga wancan lokacin zauke yanzu al'ummar Nijar tana tsaye-tsayin daka ne domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma martabar ƙasar gabaki ɗaya.
Haka zalika, al'ummar Nijar na sa ido akan duk abin da yake je ya zo na siyasar duniya da tattalin arziki da harkoki daban-daban na hada-hada da sha'anin tsaro da dai sauransu. Kenan a yau al'ummar Nijar har na ƙauyen ƙayau ya san cewa wannan takarda ta Majalisar Tarayyar Turai takarda ce wadda takartar kashi ma ta hita daraja. Tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kasance babban amini ga ƙungiyar Tarayyar Turai ko ƙasashen Turai, wannan shi ya shafa kuma ku ta shafa. Mu dai a nan Nijar mun san inda ke muna yoyo, kuma mun san abin da muke buƙata, kuma mun san yadda za mu yi mu gyara. Amma ku hito ƙarara ku ce dole cilas sai an saki Bazoum, dole cilas sai an maido Bazoum akan karagar mulki, to wannan mafarki ne kuke yi, mafarki, mugun mafarki wanda ya kamata ku tashi ku farga, ku san halin da ake ciki a duniyar yau, in ji ƙungiyar Adiredeb zuwa ga ƙungiyar Tarayyar Turai. Wannan sanarwa ta ƙungiyar Tarayyar Turai, in ji ƙungiyar Adiredeb, ta samu goyon bayan wasu ruɓaɓɓun 'yan Nijar da kuma waɗansu maƙiyan Nijar da ke ƙasashen waje, waɗanda suka yi riko da ita gigi, suna ganin cewa sun samu hanya wacce za su riƙawa su kawo ta da zamna tsaye da kuma hargitsi da ruɗani a cikin ƙasar Nijar saboda su samu haƙarsu ta cimma ruwa. To ƙaryarku ta sha ƙarya, saboda al'ummar Nijar kar take kallon ku kakab baki ɗayanku da ku da turawan da kuke yi ba goyon baya. Ƙungiyar Adrodeb dai ta ce kai abin da ma ya kamata a ce a yi la'akari a riƙe a nan shine zantuttukan da duk ƙungiyar Tarayyar Turai ta bullo da su domin ba da hujja ta cewa ya kamata a zo a kama Nijar hari, a hiddo Bazoum daga kaso, a maida shi karagar mulki. Sun kawo zancen cewa taɓarɓarewar sha'anin tsaro ya yi yawa tun zakkuwar Majalisar Ceton Ƙasa zauke yanzu, abin da kuma duk wanda yake cikin Nijar da gefen Nijar ya san da wannan magana, shafa labari shuni ce, ƙarya ce kawai. Sannan suka kawo zancen cewa akwai ƙarancin abinci ko yunwa a Nijar. Kai ji fa, in ba tushewar basira ba, yaya dukkanin irin ƙoƙarin da al'ummar Nijar suka yi a fannin noma, inda kafin zakkuwar Majalisar Ceton Ƙasa buhun shinkafa ya kai jikka 25 ko 30, amma yanzu shekara 2 bayan zakkuwarsu ana sai da shi jikka 8, kuma gashi nan ko ina a kasuwa. Kuma ku hito ku ce wai akwai ƙarancin abinci, akwai yunwa. Ka san wannan magana ce dai in mai faɗa baya da hankali, to shi mai sauraro ai ba mahaukaci ba ne. Haka zalika sun bullo da zantuttuka da suka shahi harkar ƙarhen uranium da harkar wai agaji na ƙungiyoyin agaji na duniya da munka kora, waɗanda ake so a bi ta ƙarƙashinsu a kawo mana ruɗani, a maido mana ta'addancin da munka kora. To dukkanin waɗannan mun riga mun gane, ba kuma wata hanyar da za a bi don a cuta mana, in ji ƙungiyar Adrodeb a cikin wannan sanarwa. Bugu da ƙari, ƙungiyar Adrodeb ta ce shi wannan mataki da Majalisar Tarayyar Turai ta ɗauka a yau ya ƙara tabbatar da sahihanci da inganci da gaskiyar magabatan ƙasar nan na Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, da shi da masu kama mishi, akan cewa Bazoum ɗan leƙen asirin ƙasashen Turai ne. Duk tsawon rayuwar da ya yi kaf a Nijar, babu aikin da yamma Nijar na alheri, aikin da duk ya yi kakaf aiki ne na taimaka ma ƙungiyar Tarayyar Turai, na ba su abin da suke so da kuma yin ruwa da yin tsaki saboda su samu buƙatar su ta biya. Kuma yau ƙungiyar Tarayyar Turai ɗin da bakinta ta hito ta faɗi, ta ce duk Nijar ba su da amini kamar Bazoum, saboda haka tun da shi ne aminin su, to sai sun yi ruwa sun yi tsaki, sai sun yi duk yadda za su yi su hiddo shi da kaso. Sauran al'ummar Nijar miliyan 27 da suka rage, ƙungiyar Tarayyar Turai ba san da su, Bazoum ne an nasu. To mun ji naku ne Bazoum ɗin, ba mu hana ku yi ƙawance da shi, ba mu hana ku so shi ku ƙamnace shi, amma mu a Nijar al'amari na harakokin Bazoum al'amari ne na 'yan Nijar tsakankanin 'yan Nijar. Matsala ce ta cikin gida wadda wani bare can bai kamata ya sa bakinsa ba. Katsalandan ɗin da ku Turawa za ku yi a cikin wannan zance shi ke ƙara durmuyar da Bazoum a cikin laifi wanda aka kama shi da shi na cin amanar ƙasa, kuma yau ta tabbata Bazoum ya ci amanar ƙasar Nijar. Ku kuka faɗa, ƙungiyar Tarayyar Turai, a cikin wannan mataki da kuka ɗauka da wannan sanarwa. A daidai wannan lokaci da muke na gina Nijar sabuwa, lokaci ne wanda 'yan Nijar ya kamata ga baki ɗayanmu mu tashi mu wa kanmu karatun tanatsu. Mu san cewa Turawan nan ga baki ɗaya su ba wani abu suke kallo ba, illa arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya hore mana. Mu kuma sun ɗauke mu dabbobi, Za su iya su da suka ga dama da mu, su buga hankalinmu nan, su buga shi can. Waɗanda suka kasance bundin kaza daga cikinmu, inda iska ya yi can ya yi, to su ne ake ta tajaniya da su. Sun kasa su tsaya su daidaita al'amarinsu, su tsaya su ba da goyon baya cikakke ga magabatan ƙasa domin mu ceci ƙasar nan tare, mu tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Shi yasa wai ƙungiyar Tarayyar Turan har ta hito tana amfani da irin wannan damar domin kawo rudani, ta kawo cewa a Nijar akwai matsala ta ƙabilanci, akwai matsala ta addini, ana kakkashe waɗansu masu wani addini daban da ba wanda kaza, wai ana kashe Kirista, ana kashe waye, waɗansu ana musguna, kai dai zance ga nan mara kan gado, wanda dukkaninsu ana ƙoƙarin ne wai a samu wata kahwa wadda za a iya shigo da matsaloli na tada zamna tsaye da kuma rudani don a kawo ma Nijar hari, saboda su buƙatar su ta biya, su samu su zo su kwashi arziki su ci banza. To a yau ku riƙe da kyau in ba ku sani ba. A yau waɗannan sabin magabata da muka samu a Nijar na Majalisar Ceton Ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, 'yan ƙasa ne masu kishin ƙasa tun da sama sai ƙasa. 'Yan ƙasa ne masu ƙamnar ƙasar Nijar har a cikin jininsu. Saboda haka al'ummar Nijar ta tabbatar da haka kuma ta ba su goyon baya 100%. Dangance da haka a yau 'yan Nijar tsaye suke kakaf, yaransu da manya, za su tsayawa su kare martabar ƙasar nan, su kare mutuncin ƙasar nan, su kare arzikin ƙasar nan. Duk abin da zai iya faru ya faru. Ƙungiyar Tarayyar Turai kun yi kaɗan ku zo saboda mutum guda dan dai kawai yana biya muku buƙata ya zamanto karenku na horauta, shikenan ku ɗar mai gindi a kansa, ku ce dole dole sai shi, alhali ta bayyana ƙarara cewa maci amanar ƙasa ne. Kenan yau ƙungiyar Adrodeb, dangance da dukkanin waɗannan bayanai da suka wuce, ta bayyana cewa wannan mataki da Majalisar Tarayyar Turai ta ɗauka mataki ne wanda ke ƙara ƙarfafa mana gwiwa mu Nijar akan cewa muna bisa kan tafarki madaidaici, tafarki na gaskiya akan maganar mu ta cewa za mu tabbatar da cikakken 'yancin mu, kuma ba za mu yarda ba a zo a kwashe muna dukiya a sace. A wani lokaci daga cikin zantuttukan da ma suka kawo, mu abin da ke ba mu mamaki a yanzu, wai sun ce shugaba Bazoum an kame shi da shi da matar shi an ruhe shekara da shekaru, shina nan liƙe, ba a sake shi ba, ba a yi mai shari'a ba, ba a yi mai kaza kaza ba. To muna mamakin kwanan baya da Amurka ta zo a ƙasar Venezuela ta kame shugaban ƙasar Venezuela da matar shi, ta da su har Amurka, ta ruhe su, ta daɗe su a gidan kaso. Ƙungiyar Tarayyar Turai a lokacin babu ta ne ko kuma hankalinsu yana ina? A shekaran jiya nan Amurka ta tashi ta tada jirage ta zo ta ƙaddamar ma Iran da hari, aka karkashe mutane. Banda ma zancen hare-haren da aka kai Gaza a ƙasar Falastinu waɗanda Isra'ila ta yi, aka kashe yara, aka kashe al'umma, aka kashe wane ne. A lokacin wai shi ba a kafa ƙungiyar Tarayyar Turai ba ne? Wai shi ne abin da ƙungiyar Adrodeb take tambaya a nan. Ƙungiyar Tarayyar Turai yaushe na an kashe kenan, yau na an ka yi ta koko a'a tana nan amma ta ruhe ido ne a gaban gaskiya, sai dai inda abin yake gyara ta. Ire-iren su ba zuma waɗanda suke karnukan farautar ta ne. Kenan su ne ake ɗarme magindi a ce a ba mu yarda ba, shi wanga sai an maido shi. To shi wancan ba shugaban ƙasa ba ne Maduro, da shi da matar shi da aka kame an daɗe, me yasa ba ku hito kuka yi ma Amerika hargagi ba, kuka ce dole sai an maida shi? Ku ɗauki jirage ku kai ma Amerika hari, ku zo ku maido Maduro a bisa ikon shi. In dai gaskiyar demokaradiyya kuke goya ma baya, in dai gaskiyar ku ta cewa kare gaskiya kuke so ku yi a duniya, ku tabbatar da shugabanci da kuma 'yancin ƙasashe, ku je ku kai ma Amurka hari, ku hiddo Maduro, ku maida shi akan karagar mulkin sa a Venezuela. Amma babu gaskiya a ce Nijar za a kawo hari wai a maido Bazoum, alhali a wasu ƙasashe ga su ce an kakkame shugabannin ƙasa kuma kuna kallo ba ku ce uffin ba. Kai, ƙungiyar Tarayyar Turai, gaskiya wannan al'amari naku yana son dibi, in shi ƙungiyar Adrodeb. A ƙarshen wannan sanarwa dai, ƙungiyar Adrodeb ta ce idan aka yi waiwaye adon tahiya, za a ga cewa ƙasashen Turai ba yau suka saba ba da ɗarme maƙarya gindi da kuma sata, zagon ƙasa, zamba cikin aminci da kuma kashe-kashen bil'adama. Ƙasashen Turai a can ne an ka haifi Hitler, a can ne aka haifi Napoleon, Leopold II ma na can ne. Dukkaninsu mun san tarihi, mun san irin kashe-kashen da suka yi da zub da jinayen mutanen da sun kai a nan Afirka, a Amurka, a Asiya wajen sata don kwashe dukiyar al'umma. To wai su Jikokin waɗanga mutanen suna za su zakkuwa yau su ba mutane darasi na cewa ga yadda za a yi a gyara duniya. Kai jama'a, ku hadi ba ku gani. Ƙungiyar Adorob ta ce to don haka ya kamata al'ummar Nijar mu shiga taitayin mu, mu tsaya tsayin daka bayan shugabannin ƙasashenmu baki ɗaya saboda mu samu mu ceci wannan ƙasa tamu. Wannan al'amari na Bazoum da ake so a laɓe gare shi a zo a kama Nijar hari, wallahi ba komi ba ne illa a laɓe ga sabara a laɓe barewa. Dama tun can suna da niyyarsu tun farko, Allah ne bai ba su sa'a ba. Yanzu tahiya na tahiya ana ta neman hanyoyi. An sha kai muna hare-hare na ta'addanci, an sha menene, an sha menene a kafofin yaɗa labarai da sauransu, duk abin ya ci tura. Yanzu dai an hito ƙarara kenan. Saboda haka al'ummar Nijar, ƙungiyar Adarodeb na kira gare ku kakaf baki ɗaya. Mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu ba da himma sosai, mu ba da goyon baya ga magabatan ƙasarmu a sahun gaba babban Janar Abdulrahman Tchiani, mu tabbatar masa da cikakken goyon bayanmu kuma mu tsaya tsayin daka mu kokowa saboda kare Nijar, ceton Nijar, tabbatar ma Nijar cikakken 'yanci, zaman lafiya dawwamamme da kwanciyar hankali, kuma domin ba Nijar makoma mai kyau a gobe.